Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka labarai sahihai daga faɗin duniya. Za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda ake ta samun matsalolin tsaro tun bayan fara ficewar wato sojojin Faransa su 1,500 daga ƙasar. Wato kasan farko dai na sojojin Faransa sun fara ficewa daga jamhuriyar Nijar bayan da sojojin mulki suka buƙaci ficewarsu daga ƙasar. 'Yan ƙasar dai sun gudanar da zanga-zangar neman ficewar sojojin Nijar daga ƙasar a Eskadire da kuma zaman dirshan. Hakan ya sa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron wato ayyana fitar da wato sojojinsa daga jamhuriyar Nijar. Ya ayyana cewa dai gaba ɗayansu su 1,500 za su fice daga ƙasar baki ɗaya kaf har ƙarshen wato shekarar nan da muke ciki, wato shekarar 2023. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da rahoto na musamman kan juyin mulkin da jamhuriyar Nijar ta fuskanta, sannan kuma ya zo da matsalolin tsaro gaba ɗaya a cikinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Juyin mulki da matsalolin tsaro a jamhuriyar Nijar. Watanni kusan 3 bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar, yanayin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar, musamman a jihar Tillaberi da ke da iyaka da Mali da Burkina Faso. Duk da matakan da hukumomin sojin jamhuriyar ta Nijar ke ikirarin ɗauka a fannin tsaron, 'yan ta'addar na ci gaba da zafafa kai hare-hare musamman kan jami'an tsaro wato na sojojin jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, inda suka wato halaka sama da sojoji 200 a ƙasa da watanni 3. Wato Nijar dai tana fuskantar waɗannan hare-hare daga 'yan ta'adda, kuma a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku yadda wato 'yan ta'adda suke halaka wato sojojin Nijar. Ko a jiya ma mun kawo maka rahoto kan yadda 'yan ta'adda suka halaka sojojin Nijar, amma dai kafin halaka su dai sojojin Nijar ɗin sun halaka wato 'yan ta'addar da yawa sosai a wannan karan, kamar yadda za ku ji mu da rahoton da muka haɗa muku na musamman.
Wanda Nijar ɗin ta fuskanta shine wanda 'yan ta'adda suka kaddamar a ƙauyen Tage na Tera a cikin jihar Tilaberi, inda alƙalin gwamnati suka tabbatar da mutuwar sojoji shidda a yayin da wasu 18 suka jikkata a cikin ɗauki ba daɗin wanda amma 'yan ta'adda sama da 30 suka ce gagarinku. Wasu alƙalumma da ba na gwamnati ba dai sun nuna da cewa tun bayan juyin mulki Nijar ta fuskanci hare-haren ta'addanci 14, inda sojoji 229 suka halaka, wasu sama da 50 suka yi batan dabo kawo yanzu. Da yake tsokaci kan wannan matsala ta tsaro, Malam Intinikar Alasan, ɗan takarar jam'iyyar a karkasa a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, ya ce lamarin akwai damuwa a cikinsa.
Abun da ya kamo yankin Tilaberi, ka kamo daga wajen su Tammu, kai wajen su Toro da su Bankilare, su Tera, haka yi wajen su Baraj kan daji, wajen su Ayyeru, kai wajen su Abala Filinge, wajajen su Sanam, su Takanan Matama jihar Tawa, hari ne ake kawa, kuma harin nan da ake kawa swat a kashe talakawanmu ko a kashe sojojinmu. Kenan nan wurin ga mu kira ne za mu yi gare su, su da kansu sojawa, ki su ɗauki matakai kwakwara na a yi maganin wannan insecurity.
Wasu bayanan na daban na cewa yankin Tamuma na cikin jihar ta Tilaberi, 'yan ta'adda sun kori mutanen ƙauyuka masu yawa, inda da damansu suka tsero zuwa manyan garuruwan yankin domin samun mafaka. Wasu 'yan Nijar dai na zargin wasu ƙasashen yammacin duniya irin su Faransa da rura wutar wannan rikici a ƙasar ta Nijar. Alhaji Baba Almaki, shugaban ƙungiyar Sedel DH Nijar, Na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Turawa ne sun ka kawo mu wanga al'amari da ƙarfi da yaji, to sai dai su gaba da roƙon Allah kamar da aka saba yi. NSP su ɗauki duka matakan da sun ka dace, su je duk inda abokan hulɗa suke cikin duniya domin a samu a kama Nijar agaji. Muna fatan maga al'ummar Nijar ta ba haɗin kai.
Duk da matakan da hukumomin mulkin sojan Nijar ke kirarin ɗauka dai domin fuskantar wannan matsala ta tsaro, har yanzu tana ci gaba da yin illa ga harkokin tattalin arziki a ƙasar, a cewar Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kuma fitar da kaya a ƙetare daga ƙasar ta Nijar.
Matsalar tsaro kamar tsakanin Nijar da Burkina, sojojin mu sun yi baki dai sun shirya don su kori waɗancan mutanen mai, amma abu guda adda damuwa, duk wanda ya bani ga hanya mota shi ta tsaya za a bari shi kenan, wannan mota da kaya ba za shi su ana kona motar kuma a ɗauke kayan. Yan kasuwan nan ya kamata a tausaya musu saboda mutanen gari sai da aka shigo da kaya cikin matsala ake zuwa, ana cikin hadari da yawa, an yi mutuwa, an kona motoci, an kona kaya, amma mutanen gari ba su dibin wannan, sai dai kullum su sun kawo ta tsada.
Sai dai wani abin da ke ɗaurewa jama'a kai a yanzu shine irin yadda manyan ƙungiyoyin fafutuka na jihar Tillaberi, waɗanda a baya suka yi fice wajen koke kan matsalar tsaron da yankin nasu ke fuskanta, suka kusan daina cewa ufan akan lamarin, inda suka bar akasari talakawan yankin na koke-koken su ta hanyar shafukan sada zumunta na zamani.
To rahoto na musamman kenan da wakili ya haɗa kan wato matsalolin tsaro da suka addabi jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara neman alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisala.